Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wasu kishiyoyi guda biyu. An yi wasu kishiyoyi biyu masu zaman lafiya a tsakaninsu a wani gari, ba su taɓa faɗawa juna abin da zai ɓata musu rai ba. Suna nan sai wata rana ɗaya daga cikinsu ta kwanta jinya. To dama kowacensu tana da ‘ya mace. ‘Ya'yan nan kuma sun yi kama da juna ainun, yadda ba kowa ne zai iya bambance su ba, tamkar dai ‘yan biyu ne. Da mai jinyar nan ta ga alamun ciwon nata ba na tashi ba ne, sai ta riƙa kiran kishiyarta, ta ba ta amanar ‘yarta. Kishiyar ta karɓa, kuma ta yi alkawarin za ta kula da ita, kuma ta yi alkawarin za ta kula da dukka yaran guda biyu kamar ita ta haife su. Da mai jinyar ta rasu, sai kishiyar ta ci gaba da kula da yaran har suka girma suka zama 'yan mata. To amma saboda tsabar so da adalci da take yi wa 'yar kishiyarta, sai ya zamanto ba ta iya gane 'yarta daga cikinsu, domin kuwa kamanninsu ya yi ɗaya. Sai wata tsohuwa ta ziyarce su da ta lura da yanayin da matar take tafiyar da ayyukanta a hanyar adalci tsakanin yaran, sai ta rinƙa yi mata faɗa akan yaya za ta riƙi ɗan wani kamar nata. Sannu a hankali har dai ta fara karkata ga zancen wannan muguwar tsohuwa. To amma sai ta ce ba za ta iya gane ɗiyarta daga cikin yaran ba. Sai tsohuwan nan ta ba ta shawara da cewa in sun je ɗaukar ruwa kafin su dawo, ta dafa dambu ta ajiye a bakin randa. In sun dawo suna jin yunwa za su fara ci, to sai ta bari sai sun fara cin dambun, sai ta daka musu tsawa tana cewa, "Kun san yadda yake ne? Ba ku tambaya ba kafin ku fara ci?" Tsohuwa ta ce mata ta lura da kyau, domin wadda ta fara cire hannunta daga akushin dambun to ita ce 'yar kishiyarta. Wacce ta ƙi cire hannunta kuma ta ce suna jin yunwa ne, to ita ce 'yar cikinta. Sai kuwa matar nan ta yi hakan. Bayan yaran sun dawo daga ɗaukar ruwa, sai suka hangi dambu a bakin randa, suka nufi bakin randan da gudu, suka fara cin dambu. Nan take sai ta daka musu tsawa tana cewa, "Kun san yadda dambun yake ne da kuka babu tambaya kafin ku fara ci?" Nan da nan suka razana, sai 'yar kishiyan nan ta cire hannunta daga cikin akushin dambu. Ita kuma 'yar cikin nata ta dubi, "Haba mama, muna jin yunwa ne fa." Daga nan sai ta kama 'yarta ta kai ta ɗaki, kuma ta kama 'yar kishiyar nan ta yi mata tsaga a fuska. Daga nan fa sai ta fara ganawa 'yar kishiyar nan tata azaba iri-iri, har ya kai ga in za su ci abinci sai ta ƙi zubawa 'yar kishiyan nan nata abincin a akushi, sai ta zuba mata a ƙasa. Amma kuma maimakon 'yar kishiyan nan ta rame ko ta damu, sai ƙiba kawai take yi. Daga nan sai ta daina bata abincin sam-sam, har ma dai ta kore ta daga gidan, wai ta je can kabarin uwarta ta karɓi abinci. Da yarinyar nan ta ji haka sai ta yi ta kuka, ta kama hanya ta tafi bakin kabarin mahaifiyar tata tana kuka. Ana haka, ana haka, wata rana da ta je kabarin mahaifiyar nan nata tana kuka, sai uwar ta fito ta rarrashe ta, ta ba ta abinci ta ci ta ƙoshi. Haka dai kullum sai ta je bakin kabarin nan na mahaifiyarta, mahaifiyar ta fito ta ba ta abinci, nan da nan ta sake yin ƙiba, ta yi kyau, ta goge, abin gwanin ban sha'awa.
Ita kuwa mai uwa a murhu sai ramewa take yi, uwarta ta rasa abin da za ta yi. Wata rana sai wasu samari suka je tambayar uwar cewa ɗaya daga cikinsu yana son ya shiga neman auren marainiyar. Maimakon ta yi abin da samarin suka nema, sai ta ce sai dai su auri 'yarta. Su kuma suka ce waccan mai tsaga a fuska suke so, amma sai ta hana su. Ta ma kore su daga ƙarshe, ta gaya musu kada su sake zuwa gidan domin neman aure. Da marainiyar nan ta ga haka sai ta gudu ta shiga uwa duniya. Tana cikin tafiya a dokar jeji, babu gida gaba babu gida baya, sai ta ga shinkafa da nama. Sai shinkafa ta yi wa budurwan nan magana ta ce, "Idan kina jin yunwa, ki zauna ki ci." Amma sai yarinyar nan ta ce ta ƙoshi, kuma ta ci gaba da tafiya. Can kuma sai ta ga naman kaza, sai naman nan ya yi mata magana, sai ta ƙi ci, ta ci gaba da tafiya. Haka ta rinƙa haɗuwa da kayan daɗi iri-iri, amma ta ƙi amsa tayinsu, ta haƙura da yunwar da take ji, ga baƙin cikin da ke damunta. Tana cikin tafiya sai ta ga hadari ya haɗu, ita kuma babu inda za ta fake. Ta duba nan, ta duba can, sai ta hangi wata 'yar bukka. Nan take ta nufa a guje, ta buɗe ta, ta shiga. Bayan ta zauna sai ta ga wani babban kumurcin maciji a gefenta. Sai macijin nan ya sulalo ya nufi wurinta, amma ba ta ji tsoro ba, sai kallonsa kawai take yi. Tana cikin haka da macijin nan, sai wani ƙaramin yaro ya ɓullo ɗauke da kayan abinci. Ya gaya mata ta ba macijin nan abinci. Nan da nan ta ba shi ruwa ya sha, kuma ta ba shi abinci ya ci. Da ya ƙoshi sai ya rufe baki. Bayan ta kammala ciyar da macijin nan da shayar da shi, sai yaron nan ya tambaye ta ko ita ma za ta ci abincin ne, sai ta ce ta ƙoshi. Sai macijin nan ya sake yin ƙoƙarin razana ta, amma sai ta ce ita komai ya ga dama ya yi mata, domin ba ta da wurin zuwa, kuma ta riga ta sadaukar da rayuwarta. Da jin haka sai macijin nan ya shiga rikiɗa yana zama namun daji daban-daban, amma duk da haka ba ta razana ba. Maimakon haka ma sai ta gyara zama tana kallon ikon Allah, har dai macijin nan ya rikiɗa ya koma yaro matashi kyakkyawa. Yarinyar ba ta sani ba, ashe macijin nan ɗan sarki ne yake neman aure. Amma sai ya bi wannan hanya don ya sami mace mai hankali mai amana. Nan da nan ya sa aka ɗauke ta a kan doki, aka kai ta gidan sarki, aka ɗaura mata aure da shi, aka sha biki. Bayan an gama biki sai aka tura yaro ya gaya wa amarya za a zo a yi mata kitso. To amma matar da za ta yi mata kitson mayya ce, kuma za ta zo da kayan ciye-ciye a hannunta, idan ta ba ta kada ta ci. Yaron ya ce mata ta riƙe duk abin da za a ba ta a hannunta ko sau nawa ne, kada ta sa a baki. Yaro ya ƙara bayyana mata cewa bayan wannan mayya ta gama kitso, za ta yarda matsefata a gidan, amma kada ta gaya mata, ta ƙyale ta ta tafi. Bayan ta tafi kuma za ta dawo ta tambayi matsefatar, to sai ta miƙa mata haɗe da kayan ciye-ciyen da ta ba ta. Amarya ta amince. Da makitsiya ta zo gidan sai aka ce ta je ta yi wa amarya kitso. Da ta fara kitso sai ta miƙa wa amarya kayan ƙwalama, wai ta ɗan lasa a bakinta. Sai amarya ta karɓa kamar za ta ci, amma sai ta riƙe a hannunta. Jim kaɗan kuma sai ta sake miƙa mata wani abincin, Sai amarya ta karɓa ta haɗa su a hannunta. Haka dai har sai da suka gama kitso, makitsiyar nan ta tashi za ta tafi, sai ta yarda matsefin da ke hannunta a tsakar gidan. Amma amarya ta ƙi gaya mata. Makitsiya ta kaɗa kai ta yi tafiyarta. Bayan wasu 'yan sa'o'i da tafiyarta sai ta dawo, wai ta manta da matsefinta a gidan. Sai amarya ta ɗauko mata ta haɗa mata da kyautar da ta yi mata na kayan ƙwalama a lokacin da take yi mata kitso. Da mayyar nan ta ga an dawo mata da tarkacen da ta bayar, sai kawai ta fara zage-zage, ta kama hanya a fusace ta fita abinta. Amarya da mijinta ɗan sarki suka ci gaba da zamarsu cikin jin daɗi. Wata rana sai amarya ta kwanta a ɗaki ita kaɗai tana ta rusar kuka. Da mijinta ya shigo sai ya tambaye ta abin da yake faruwa, sai ta ce tana tunanin gidansu ne da mahaifinta da kuma kishiyar mahaifiyarta wadda ta riƙe ta. Ta kwashe labari gaba ɗaya ta gaya masa. Da ya ji bayaninta sai ya tambaye ta tana iya gane garinsu, sai ta ce ta sani. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai ya ce ta shirya su je su kai musu ziyara. Jin haka ya sa ta shiga murna da shirye-shiryen tafiya. Ta tanadi kayan sutura da sauran kayan masarufi. Da ranar da suka sa za su yi tafiya ta zo, sai sarki ya sa aka haɗa su da dawakai da 'yan rakiya masu yawa. Sai ka ce ita ce matan sarki, suka kama hanya. Da suka isa garin sai ita da mijinta da 'yan rakiyarsu suka nufi gidan iyayenta, suka shiga gidan. Mutanen gari kuma suna ta mamakin yadda wannan yarinyar da aka ba wuya a baya ta koma haka. Da 'yar uwarta ta ganta sai ta rungume ta, amma da kishiyar uwarta ta fito sai ta ce ba ita ba ce. Amma da kishiyar uwarta ta fito sai ta ce ba ita ba ce ta ɓata ba. To amma saboda tsagun fuskanta, nan take ta gane ta kuma suka runguma junansu suna murna. Bayan amarya ta huta sai suka fara hira, ta kwashe labarin tun daga barinta gida har zuwa lokacin da ta auri ɗan sarki. Da ta gama ganin dangi sai ita da mijinta suka yi musu sallama suka kama hanya tare da 'yan rakiyansu suka koma garinsu. Bayan tafiyarta sai kishiyan uwar nan ta ce lallai ita ma 'yarta ta je ta auro ɗan sarki a kan dole. Yarinyar ta amsa. Da ta kama hanyar tafiya neman ɗan sarkin da za ta aura kamar dai yadda 'yar uwarta ta yi, tana shiga daji sai ta ga shinkafa da nama. Tun kafin ma a yi mata magana sai ta tsuguna ta fara ci. Sai shinkafa ta ce da ita, "'Yan mata, zo ki ci shinkafa." Da budurwa ta ji haka sai ta dubi shinkafa ta mayar mata da jawabi, "Dama ko baki magana ba ma, ai ina jin yunwa." Sai ta ci gaba da cin shinkafa har ta ƙoshi. Daga nan sai ta kama hanya ta fara tafiya. Bata yi nisa ba sai ta haɗu da naman kaza, nan ma ta zauna ta ci har ta ɗebi cinya da fuka-fuki da ƙirji a hannunta ta yi guzuri. Ta sa kai ta fara ci gaba da tafiya. Tana lasar baki, ba jimawa sai hadari ya taso, ta rasa yadda za ta yi, gashi ba gari kusa. Kuma ba ta san inda ta dosa ba. Can sai ta hangi wata 'yar bukka, ta ruga a guje ta shiga. Sai ta ga wani shirgegen maciji. Tana ganin macijin nan sai ta ƙwala ihu tana neman hanyar gudu. Sai ɗan yaro ya ɓullo mata ɗauke da abinci, ya ce ta ba macijin. Sai ta ce, "Tabɗi, ta yaya ina jin yunwa In ga abinci in ba wani maciji? Sai ta kama cin abinci, ta yi watsi da maciji. Jim kaɗan sai macijin nan ya fara rikiɗa. Tana ganin haka sai ta faɗi a sume, wato ba ta ga ɗan sarki ba, balle ta san kamanninsa. Bayan ta farka sai ta ganta a gidan wasu masu sarauta, amma talakawa ne. Da wani ɗan yaro ya zo ya gaya mata cewa za a zo a yi mata kitso, amma idan makitsiyar ta ba ta abin ƙwalama kada ta ci. Tana jin wannan ƙa'idan sai ta ce, "Tabɗi, ai ni in har na ga abin daɗi ba zan ƙyale shi ba, sai na ci." Da makitsiya ta zo ta fara yi mata kitso, sai ta miƙa wa yarinyar nan abin ƙwalama, sai ta karɓa ta kai baki ta cinye. Da ta sake miƙa mata na biyu, sai ta sake lankwamewa. Bayan sun gama kitso, sai makitsiyar nan ta yar da matsefinta, sai ta ce da ita, "Ai kin manta da matsefinki." Sai ta juya ta karɓa, ta tafi tana dariya. Bayan wasu 'yan kwanaki sai yarinyar nan abin tausayi ta kamu da cuta wanda ya zama ajalinta, aka binne ta ba tare da ta auri ɗan sarki ba. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan an ilmanta da wannan tatsuniya.